Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mugun ciwo, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaki ya ja, cike da takaici ya sake kallon yarinyar mai kimanin shekara 13, wadda bata fi girman yarsa ta biyu ba. Girmanta bai taka kara ya karya ba, amma zuciyarsa tana ƙawata masa ita. Gashi dai yaran gidan su ba cikakkiyar tarbiyya ce da su ba, sukan wani suna gantala a waje. Amma bai fiye ganin Sadiya da ƙannanta ba, idan ma zai ganta tare yake ganin su ba sa rabuwa kullum. Shi ɗin zuciyarsa haka take, mutum ne shi mai son yara. Gashi da mummunar aƙida, tun bashi da aure yake ƙoƙarin gwada halayyarsa kan ƙananan yara. Ko da yaushe baya rabo da alawa ko biskit, yakan tara su da sunan zai raba musu. Abinka da yara haka suke kewaye shi har da masu hawa cinyarsa don ƙoƙarin karɓa. Ta nan yake ƙoƙarin gwada halayyarsa gare su, baya gama raba musu alawar sai sun gama daddanne shi, daga bisani ya raba musu. Hakan sai ya zama yara suna son sa ko da yaushe suna manne da shi. To fa cikin sakacin iyaye da ganin sun haɗu da mai son ‘'ya'yansu, sai ya fara gwada halinsa ta hanyar matse musu ‘'ya'ya a hankali. Yaran suna sabo da shi har ya zama yana ƙoƙarin amfani da su da hannu tare da toshiyar bakin ba su alawa da biskit. Hakan ya buɗe masa ƙofar lalata yara da yawa wanda ba za su ƙirgu ba. Har Allah ya kawo shi lokacin da ya yi aure, shi kansa ya yi tunanin yin aurensa zai raba shi da mummunar aƙidar da ya ara ya yafa wa kansa, amma sai gashi ko da wani lokaci idanuwansa yana kan yaran mutane. An girma amma ba a tunanin abin da aka aikata zai iya faruwa gare shi. Shi dai har kullum burinsa, ko in ce idanuwansa, baya tsayuwa guri ɗaya sai ya wada kan yaran da sakaci yake ga iyayensu. A yanzu haka yaransa shida, kullum kuma cikin tsaronsu yake saboda tsoron faruwar wani abin. Har ta gama wankin ta yana tsaye a taga yana ta ayyana abubuwa ta yadda zai cika burin kwaɗayayyar zuciyarsa. Ruwa ta zuba tana wanke kafafuwanta da hannayenta, jin gumi yana binta, sai ta ɗaga rigarta ta yi ɗaurin ƙirji, rigar ta cire ta ijiye gefe, sannan ta ɗibi ruwa ta wanke wuyanta da bayanta kafin ta mayar da rigarta ta saka hijabi. Shi kuwa har ta gama yana binta da kallo, tunaninsa ɗaya, a ce babu wannan yaran ga matarsa bata nan, babu yaransa, tabbas ko da ya yi amfani da damarsa. Sai ya kaɗa kai ya ce a juri zuwa rafi, wata ran tulu zai fashi. Suna tsaye bakin ƙofar falon tana cewa na gama wankin zan tafi. Damar matar gidan ta gaya mata idan ta gama ta yi magana zai bata kuɗin. Yana jin ta amma ya ƙi ya amsa, har sai da ta ce da ƙannan nata, ku ɗan tsaya na shiga ko yana ciki. Falon ta shiga tana kwaɗa sallama, yana jin ta da kallonta amma ya ƙi amsawa. Da ta gaji sai ta juya za ta fito, ganin za ta tafi sai ya amsa da cewa shigo, waye ga hannun a ƙaraso. Ta ce ni ce Sadiya, daman na gama wankin ne zan tafi. A hawa to shigo ki karɓa. Sai ta hau ga idanuwanta ta ma rasa wanne ɗaki yake ciki. Ga ganin rashin dacewar shigar ta ɗakin da take gani. Jin bata shigo ba sai ya sake kiranta, ko ba Sadiya bace, shigo ki karɓa, a zaune nake ai nan gidanku ne, shigo ciki. Haka ta shiga ba tare da ta kawo komi daga cewar wani abu da yake nufi da ita ba a zuciyarta. Yana zaune kan kujera sai kada kafa yake yi. Ta shiga da sallama sai ta tsugunna ta sake cewa Alhaji na gama wankin tafiya zami. Sai kallonta yake yana kashe mata ido, sai ya saki dan ƙaramin murmushi. Ita ko kanta yana ƙasa ba ma ta san abin da yake ba. Yace wai ke Sadiya in tambaye ki. Ta daga kanta da ta kai idanuwanta inda yake zaune. Kina ji na? Kin san suna na kuwa? Naga ko da yaushe Alhaji yake cewa, kuma gashi ni ko matattakalar jirgi ban taba hawa ba. Ta ji zancen wani iri don ta san shi ba abokin zancen ta ba ne, ta ƙara sunkuyar da kanta. Yace kar ki damu, suna na Isuhu, daga yanzu ki cire Alhaji, karɓi wannan. Ya miƙo mata kuɗi ta matsa za ta karɓa, amma sai ya riƙe hannunta. Da sauri ta kai idanuwanta kansa, bai damu ba ya ƙara matse ta ya haɗa ta da jikinsa. Cikin tsoro da rashin sanin abin da yake mata take ƙoƙarin janyewa. Da ya ga ƙoƙarin abin da take sai ya ƙara matse ta jikinsa, ya lalubo bakinta ya matse. Kuka take so ta yi amma ta gagara don ya yi mata riƙon da ba za ta samu wani sukuni ba. Haka ya mamatse mata ɗan ƙirgan dangin da ta fara sannan ya sake ta, sai mazurai take yi. Shi kuma cike da jin daɗi yake gyara jikinsa wanda alamu sun nuna ya biya buƙatar sa gare ta. ₦300 ya bata, su ne kuɗin wankinta, sannan ya ɗauko 500 500 guda biyu ya ƙara mata ya ce wannan baki ne, ki siyi wani abun, amma kar ki bari babar ki ta gani. In kika bari ta gani ko kika gaya mata to fa za ta hukunta ki, ba ruwa na, zan ce ƙarya kika yi, ban san ma na baki ba.
Ta ki karɓa, ya sake tura mata, amma dai har sannan bata karɓa ba. Ya ce ki karɓa mana, idan kina jin tsoron kar a ganki da su ki ce da baba ki tsinta kika yi. Kin ga in kin bata sai ta siya miki abinci ku ce. Na san daman kuna buƙatar sa ko? Ta daga kanta alamar haka ne. Ya ce yau idan kika karɓa wata ran har abinci zan dinga aika muku da shi gida, kin ga za ku dinga samun abin da za ku dinga ci, ba ku da matsalar abinci. Yanzu ma wuce mu je in ɗibar miki ko taliya ki kai mata. Kuɗin ma ki ɗora a kai ki ce ni na ce a kawo mata, kin ga kenan ba za ta yi miki faɗa ba, shiga mu je. Suna zaune gaban mama da ledar taliya guda biyar a zuba a ƙasa, gefe ɗaya kuwa ₦1,000 ce a ijiye. Ta ce Allah mun gode maka, ina ma ina da kafa da na je na yi masa godiya, amma yanzu ma ke Sadiya ki huta sai ki koma gidan ki ce masa na gode, Allah ya ƙara buɗe. Yaran ko sai buɗe baki suke yi murna fal cikin ransu, sun samu taliya da kuɗi, ba su ba har uwar ma murna take yi domin ta daɗe rabanta da ta ɗora tukunya. Ta ɗauki ₦100 cikin 300 wankin da Sadiya ta yi ta ba wa Safiya, ta ce je ki kemis ki ce a baki maganin zugi da zazzaɓi. Ke kuma Sadiya je kiki yi masa godiya, kin ji mutumin arziki mai taimako, Allah ya biya shi da alheri. Hannunsa ɗauke da katin dashinsa wanda ya ƙara cika shi murna yake yi, ya ƙara hawa tsanin da zai cika wa mamansa burinta. Ya shigo ɗakin yana tashe baki, ya kalle ta tana zaune ta zuba a kafafuwanta ido, bai ma kula da hakan ba saboda murnar da yake ciki. Ya ce mama kallar min kuɗin sun ƙara yawa, ina ga idan na sake cika guda biyu sai a tambaya ko za a samu gidan da ya yi daidai da kuɗin mu. Ta ce ai kuwa, amma nake ganin me zai hana ka karɓo kuɗin wannan katin ka shiga kasuwa ko irin kayan su omo da magi ka saro sai ka siya yar ƙaramar kura ka dinga tura, ina ga sai ka fi samun sauƙin tarin kuɗin koya ka gani. Ya yi turusu jikinsa ya ɗanyi sanyi, ya ce amma nake ganin kar ka ga komi tukunna, zuciyata na gaya min zaka ci ribar abin, kai dai ka yi da zuciya ɗaya, kar ka yi ha'inci, bare ka nutsa da tusa haram cikin halas. Komi kai dan Allah, don abin da zai haifar da tawaya a cikin aikata shi to barinsa ya fi alheri. Ka je ka karɓo kuɗin, Allah zai ninka maka fiye da abin da ka fitar. Ya amsa amin mama, wannan taliyar fa da kuɗin na waye? In ka ga ikon Allah, ashe muna da makotan da suke so su taimake mu, dama ce ban samu ba. Gidan Isuhu ne inda Sadiya take zuwa yin wanki, to shine suka ba su kawo, yanzu ma na tura a yi masa godiya. Yace mun gode kuwa sun taimaka mana, Allah ya biya shi. Tace amin, ɗauki biyu, ɗaya ka ba wa Adama, ɗaya ka ba wa Babu Umma, su ma su dafa wa yara. Yace yanzu ma maimakon ki bar mana tunda su sun fi mu hanyar samun abinci, ba wanda yake tuna da mu ko da za mu kwana nawa ba mu ci ba. Ta ce ka dai ɗauka ka ba su, babu wanda yake cin abin da ba rabansa ba, kuma kowa da sandar hannunsa yake jifa. Tana tsaye ke rere a kansa sai masifa take yi. Mutum mara zuciya, ni tunda nake aure aure na ban taɓa faɗawa gidan da yake ba shi da gabas ba, in ban da zalunci ba komi cikin gidan nan. Amma ka ijiye mutum ka ce ba za ka ciyar da shi ba don rashin imani, kuma in yi sana'a har da wasu dokokin ka, wai in dai ina so in yi sai na dinga baka roba biyu kullum. Don Allah kar ka bari in yi. Su ma waɗancan matan naka daban ba dan ba su san ciwon kansu ba ne, sun ga za su iya. Babu Umma da ke zaune tana yanka salat ita da yaranta ta kaɗa baki ta ce, Kul Adama, kar ki ƙara haɗa ni da mijinki, kaddarar da ta haɗa to ta riga ta raba can ga su gada Allah haɗa a'i da rogo. Ai ke munafuka ce, duk ke kika hana aure na zaman lafiya, da kin bar min gida duk da wannan fitinar bata faru ba. Da in bar gida da kar in bar shi duk ɗaya, domin ko ba daɗe ko ba jima mai hali baya canza halinsa, don haka ku daina sako ni cikin zancen ku. Hayaniyar su mata hana su jin maganar da Aminin Lahi yake musu, sai ya ƙara ɗaga muryarsa sannan suka san yana wurin a tsaye. Ya fara ba wa Babu Umma taliyar sannan ya miƙa wa Adama. Mama ce ta ce in kawo muku, aiko suka saka hannu suka karɓe tare da godiya. Sai baba ya watsa masa kallo ya ce ai kuɗi kuka samu haka kuke rabon abinci, je ka karɓo min tawa za a dafa min, dama yunwa nake ji. Yace ai ita kenan mu ma ba mu aka yi, shine ta ce in kawo muku su ma su dafa wa yara. To idan ba za ka karɓo min ba ni bara in je da kaina. Yaron nan ban san uwar me na tsare maka ba, baka ƙaunata, duk cikin ƴaƴana ka fita daban, in ban da baƙin hali babu abin da ka ijiye. Ya shuri takalmansa ya shige ɗakin mama, ɗakin da tun ranar da aka sallamo ta bai ƙara shiga ba sai yau. Turi sai a tsaye a gabanta ganin kuɗi zuba a ƙasa ya ce, waye ya baki wannan kuɗin har da su taliya? Anya kuwa ba ni aka ce a kawowa ba kika karɓe? Ta taɓa baki ta ce, wa ka bawa bare ya baka? Au, sai ka bayar ake baka, to ba ni taliyar guda ɗaya ni ma zan dafa. Aiko da ka yi haƙuri da dafawa zan yi duka mu ci da sauran yaranka.
Ke kika sani, ki bani kowace ta fita ta nema, in banda abinki ma ko zaki bayar ai ba kya ba waccan mara zuciyar ba. An sake ta ta ki tafiya babu umma. To, ni dai ba zance na ba ne wannan. Ta ɗauki guda ɗaya ta miƙa masa ya ce, to ranta min 500 zuwa gobe, akwai wasu kuɗi na da nake jira, ana bani zan baki. Ta ce, ki bani zan baki, Allah da gaske nake yi. Bata ce masa koyin ba sai ta miƙa masa kuɗin. Ya ce, yauwa ko kefa da haka kike yi da ban ringa ce miki mai farar kafa ba. Ta haɗiye wani mungun miyau da ya tokare mata a maƙogwaro, ta sa hannu ta janyo ƙafarta da ta yi mata nauyi. Ta yi mamaki domin sanda suka fito daga asibiti jin kafar take tana lilo a jikinta. Yanzu ko ciwon da take mata sai ya sa ta yi mata nauyi sosai kuwa. Ta yi jim kaɗan sai tunanin Sadiya da ta aika yin godiya tun da zai dawo mata ta ce, ko lafiya har yanzu bata dawo ba? Sai kuma ta ce, to ko aikenta matar gidan ta yi tambara dai na gani zuwa anjima. Ita kuwa Sadiya da ta fita zuwa yin godiyar alherin da aka yi wa mama sai ta matsa gaban gidansu ta laɓe da nufin anjima kaɗan ta koma gida ta ce ta je. To kuma tana cikin tsayuwar ne sai ga Isuhun nan hannunsa riƙe da leda ya fito daga wani kanti, ya kalle ta ya ce, daga ina na ganki tsaye a nan? Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, na'am mama ce ta ce in zo in yi maka godiya, ta gode Allah ya saka da alkhairi. Sai ya saki murmushin cin nasara ya ce, to kuma me ya tsayar da ke a nan? Ai da sai ki je ki gaya min. Bata ce komi ba ta sake sunkuyar da kanta, ya mika mata ledar hannunsa ya ce, ƙara sake kai min gida zan je wani guri. Bata iya cewa ba za ta ba tunda bata saba da hakan ba, sai ta karɓa amma ta kasa tafiya. Na ce je ki mana ki kai min kika tsaya. Haka ta shige ba don taso ba ta tafi kai masa gida. Shi kuwa yana kallon ta har ta shiga gidan nasa, sannan ya bi ta a baya ya mayar da ƙofar ya rufe. Aminin Lahi ne tafi cikin babur ɗin a daidaita sahu, gefensa kuma kayan da ya je kasuwa ya saro ne dangin kayan amfanin gida. Daga saman a daidaitar kuma baro ne an ɗaure da igiya har ƙofar gida aka kawo shi, sannan ya sauke kayan. Ƙannensa da ke ta wasa a ƙofar gidan su ne suka dinga ɗibar masa suna kaiwa ciki, sannan ya sallame shi ya bi bayan kayan ciki. Duk mutan gidan suna tsatsaye har da babansu, kowa ƙoƙari yake ya ji daga ina aka samu waɗannan kayan. Da sallama ya shiga har zai shige ɗaki babansa ya tsayar da shi ya ce, kai Aminullahi, wannan kayan daga ina zaka shige da su ɗaki babu bayani ba komai, kana kallon mu kasan kuma kai muke jira, waye aiko ka da su? Dama kafin ya siyo kayan sai da ya karɓi shawara daga bakin maman Haidar, ta ce, duk abin da babanka zai yi kan kayan nan kar ka bari ya wulaƙanta maka su, idan ka bari ko to fa haka za ku yi ta rayuwa babu ci gaba, shi kuma baya son duk abin da mahaifiyarka za ta ci gaba. Babanka ne, ko me za ka yi sai ka lura tare da ƙin bari ya tauye ku. Kai ne babba, idan ka so za ka iya kawo ƙarshen matsalar da ke addabar ku, idan kuma ka tsaya kullum ɓacin rai yana karta maka zuciya to fa sai dai ka ga mutane na cikin farin ciki banda ku. Yace zan yi ƙoƙari insha Allah, wani abin mama ce ba ta so na yi magana a kansa, amma zan kawar da ido na, ba zan bari ya naka samun tunanin mahaifiyata ba. Ta yanzu da ya tuna ƙarfin gwiwar da yake da shi sai ya juya ya kalle su baki ɗaya ya ce, kayana ne ba na kowa ba. Oho, to ka ce banda rashin kunyar da kake da ita har ƙarya ka koyo, to shiga ka fito min da kayan nan na gansu. To ma da kace naka ne, waye ya baka kuɗin siya? Na san dai baka da wanda zai baka su, bare ka yi min zancen banza. Ai wata irin juyawa ya sake ya kalli uban sai kuma ya kasa cewa komi. Na ce ka shiga ka fito da su, in har kana so ka karɓe su to ka fara yi min bayanin daga ina ka samo su. Wa ya sani ma ko halin naka ka je ka gwada. Kai ni dai na gode wa Allah da ya duka ‘ya'ya babu na zaɓe, na rasa daga ina kuka ɗauko mungun hali. Baba Umma ta watsa masa kallo ta ce, za ka sani ai tunda baka sani ba. Kai har kana da bakin cewa ai ‘ya'yan ne za su yi kaito da kasancewar ka babansu ba kai ba. Kaya kuma in har ina gidan nan ba za ka karɓe su ba, idan kuma ka karɓa wallahi sai na haɗa ka da ‘yan hizba azzalumin uba. Shi ɗin da ya fita daban da sauran ba za ka bar shi ba, ya nema uwarsa abinci saboda mugunta. Adama ce ta kwaɗa masa harara ta ce, aiko baki ce haka ba, ni ma idan ya sake ya karɓa sai ya haɗu da bala'o'in da suka fi ƙarfinsa. Baka bayar ba kuma ka hana a nema, ai ni na zaci zuciyar neman ce ba su da ita, shi yasa ashe shi ne mungun. Allah ya raba mu da mungun miji. Cewa nake tun ran nan na gaya maka kafarta na ga kamar har ɗigar da ruwa take yi, me kace? Cewa kai dan ta ɗanta ya fita ya nemo mata magani, shine yanzu dan mugunta zaka karɓe musu kayan sana'a. Ai ni na san watan kaddarar ta ya tsaya tunda kike makotaka da maƙiyata. Adama kin fara isa ta wallahi, dab nake da in yi maganin ki haba, don kin ga ina ƙyale ki so kike ki kashe ni da bakin ciki. Wannan mazajen ki sun ga bala'i, kuma daga yau kar in ƙara juya in ga waɗannan yaran a gidan nan, don na ga kan Mayar da ni sokon miji. Sai girgiza tare da kwashewa da dariya ta ce, ai ko yau kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba, nufin ka kai kullum zaluncin ka sai dai ka yi nasara, to duk bala'in ka sai dai ka gama, amma zama na gidan nan zaman yara na, in kuma ka gaji da ni sai ka gaya min. Ke ba a gaya miki gaskiya ballantana da wannan munafukar ta ki barin mu mu zauna lafiya. Aiko ya harzuƙo zuciyar baba, Umma ta kama tashin hankali wanda bai ma san tana da ita ba. Kaga malam, ba kare bin da mu aure ne ya haɗa to ya raba, yanzu zaman gidan haya muke, dole in saka ta unwala. In ka ce zaka ci mutunci na, ni ma naka zan ci. Na mene me ya haɗa ni da kai? Da ka san ba za ka riƙe matar ka ba ka auro ta, to yau da gobe ita ma ba iyawa za ta yi ba. Ai ba sai kin faɗa ba, ba zan iya ba domin munafunta ta yayi, da na san halinsa me haɗin biri da gada. Don haka ni a bana a zauna lafiya a hana naka game da halina. Ya fusata da wannan rainin da ake masa, ya balbale su da faɗa har yana cewa zai dake baba Umma. Ana cikin faɗan sai ga ɗan Liti ya shigo. Tun da aka fara faɗan yaran gidan suka yi gudu suka gaya masa. A bugensa ya shigo ya bangaje uban ya ce, wai kai wannan Olman ɗin meye gaman ka da tsohuwata ne? Baka ɗaye mata abin da ya haɗa ku ba. Ya tafi talawu kamar zai faɗi, sai ya ƙara ɗagowa ya ce, ɗan nan wallahi kar ka ƙara shiga harkarta. Ai sai ga baba yana zara ido ya marasa wannan wani irin bala'i ne. Adama ta tafa hannu ta ce, kaɗan ma ka gani. Duk ɗan da zaka taɓa mutuncin uwarsa to fa kai ma wata ran sai ya taɓa mutuncinka. Don haka ni ma ka kiyayi sanda su Sadiq za su gaji da wannan halin da kake neman yi min azzalimi. Ya kalli Adama cikin fusatacciyar zuciya ya ce, aike na kusa kawo ƙarshen zamana da ke sanda na gaji da bala'in ki to ko ranar a gidan tsohon ki zaki kwana. Ai ni da kwana gidan tsohona sai da wani abun ba dai mutuwar aure ba. In ma kana nufin zaka firgita ni to babu firgici, ƙarshen ta da baki zaka ce ka sake ni. Ni ko in wannan ne ka daɗe baka yi ba, domin ba kanka na fara karɓar takardar saki ba. Kai ne na biyar, don haka kanka ake ji, kai ne a ciki, don wallahi idan ka sake ni sai dai ka yi gaba, domin ba zan fita ba. Sana'a nake, gida kuma ba naka ba ne, haya ce zan ci gaba da biya. Yau dai iya tashin hankali baba yana ciki, don wata karta da cikin sai da ya shiga ban ɗaki. Suka ci gaba da caccakarsa, shi ko yana bayi yana gudawa, ya tsorata da lamarin matan nan, lallai sai ya sake tako. Ita kuma mama tana ɗaki so take ta miƙe, amma haka ya gagara, ita kanta wannan abin ya ishe ta. Tana dab da ta nemi rabuwa da shi, ita ma ta ci gashin kanta, don a yanzu da ita da mara aure duk kusan ɗaya, rabanta da mu'amalar aure da shiga tsakaninsu tunda ta samu cikin yaran da suka yi hatsari ya mutu. Kawo yanzu bai kuma kallanta da sunan zai sauke haƙƙinta da ke kansa ba. Da ƙyar ta samu ta miƙe tsaye, aiko wani raɗaɗi ya ratsa jijiyoyin da ke ƙafarta, ta yi matuƙar mamaki jijiyoyin da tun da suka samu matsala ba su taɓa motsi da sunan rayayyu ba, amma yanzu ga shi gaba ɗaya sun amsa har sai da ta rintsa idanuwanta. Haka ta raɓe kayan da Aminu Lahi ya saro a kasuwa ta rinka dogara sanda har ta fito ta tarar da Aminu Lahi tsaye ya zuba su Adama ido. Ta dafa kafadarsa ta ce, ka shiga ciki ka huta, sannu da dawowa Aminu, amintaccen Allah. Bai matsa ba sai kafar ta bi da kallo, ya tsugunna ya ɗage zanin da ke rufe da kafar, duk mutan gidan da yaran na kewaye da su. Ruwan da ya gangaro jikin kafar har ya bushe shi ya zuba wa idanu, ya ɗago ya kalle ta ya ce, mama yaushe kafar ki ta fara wannan ruwan, ya zaki min haka, kin gafa? Kin ga yanda ruwa yake zubawa daga ciki, mu je in raka ki asibiti, na san tana ciwo ko mama? Ta yi murmushi sannan ta shafa sumar kansa ta ce, to ai daman cuta lokaci ɗaya take shiga, sauƙi sai a hankali. Ba ta min ciwo sosai, mu gode wa Allah ma da har nake iya miƙewa. Kalle ni fa, kalli da na ga ban ma san wa ke kaina ba, yanzu ko ni ce har da yin tafiya, kaga sai godiya ga Allah. Zuciyar mutan gurin ta yi rauni sosai har sai da babu Ummu hawaye ya zubo mata. Ta kalli ɗan Liti wanda yake ta wani abu kamar mai jin bacci ta ce, ɗan Liti kalli ƙaninka mai son uwarsa, mai halin tausayi, mai halin kirki. Ka yi wa Allah ka yi koyi da shi ko dan nima na yi farin ciki. Zan so a ce nima yaro na haka yake. Zan so a ce baka zama haka ba. To ya zan yi da kaddara da sakacin ubanku? Madalla da 'ya'ya na gari. Ta ja majina ta ce, Aminin lahi babarka taimakon Allah da na mutane take nema. Idan baka manta ba, daman likita ya ce dole akwai aikin da za a yi mata a ƙasar Indiya. Ya sani ya kuma sha'afa, jin kalmar yayi kamar sabuwa a gare shi, yayi saurin kallon mama ya ce, haka ne fa mama, haka ya ce, na zata ta warke kafar da na ga jikinta da sauƙi, ashe rashin gatan mu zai ƙara bayyana. Mama ko ta riga ta miƙa wa Allah komi, bata ji wani abu game da zancen ba sai ƙarin ƙarfin gwiwar da take ba wa Aminin Lahi. Abin da tausayi.
Adama ta ga wata rayuwa wadda bata taba gani ba. Lalle wannan gidan auren da ta shigo akwai karatun ta nutsu cikinsa. Dole ko ta tsira da 'yan mutuncin da ya yi mata saura a idon duniya. A ce haka wasu iyaye da yara ke rayuwar ɗimuwa a gidajen aurensu, babu tallafin da namiji, sun mayar da mata kamar banza marasa amfani, lallai da sake. Shi ko yana ban ɗaki a tsaye ya kasa buɗewa ya fito, so yake yayi waje domin masifin Adama sun fara addabarsa. Da yana da kuɗi da ya nuna musu shi ɗin wani iri ne. Amarya zai ƙara gwangwajewa kuma ya tattara ya bar musu gidan su san yadda za su yi da kansu. Washe gari cikin amincin Allah ya shirya kayansa cikin baro. Mama sai kallonsa a matsayin jarumin namiji take, ba ta fatan yayi halin ubansa. Ta ce, "Aminin lahi, Allah ya yi maka albarka ya sa ka fara wannan sana'ar a sa'a. Allah ya ɗaukaka min kai ya raba ka da wulaƙanta duniya da lahira." Shi kuma wani irin farin ciki yake ji, jin sai yake kamar wani alhaji, har wani murgina kai yake gefe yana murmushi. Tabbas yana ji a jikinsa ya kusa kawo ƙarshen abin da ke faruwa a gare su. Ya ce, "Mama, na tafi, ki yi ta min addu'a Allah ya sa in yi ciniki." Ta ce, "Har kullum ina maka fatan alheri cikin rayuwarka. To wannan ma yana ɗaya daga ciki, Allah ya ba da sa'a." Har ya je bakin ƙofa jiyo ya kalle ta ya ce, "Wai ina Sadiya take zuwa ne? Tun da zuban ganta ba, sai su Safiya kawai na gani a tsakar gida." To ina jin tana gidan Iso, don na ga kwana biyu ko bata je ba, sai matar ta aiko kiranta, tun ina hana har na fara jin kunya. Yace, "Insha Allah mata kusa daina zuwa, ko ina har abinci zan dinga siyowa buhu buhu in kawo miki." Tace, "Allah amin." Yana ƙofar gida domin fargaba yake ma ya shigo gidan. Shi fa har ga Allah masifar Adama ta fara isarsa. Ko da yaushe idan zai shigo sai kirjinsa ya buga. Tunanin yadda zai yi maganin ta yake yi. Aminin Lahi ya tura kurar kayan omansa ya gifta shi zai wuce, sai ya dawo da shi ya ce, "Dan nema ka ce jari kuka samu, to Allah ya ba da sa'a." Babu farin ciki a fuskar sai ya amsa amin, ya ci gaba da tura kurar. Sai ya tsayar da shi ya ce, "Idan da 50 a hannunka ba ni mana in shiga gida da ita." Ya turbina fuska ya ce, "Bani da ita nima." To ina jiran ka, idan ka dawo sai ka bani, Allah ba da sa'a. Bai amsa masa ba, ya ci gaba da tafiya. Shi fa ji yake kamar ba shi ne babansa ba. Lokaci kawai yake jira na cikar burinsa, kuma jikinsa na bashi dab yake da cikawa. To fa yana jin daga lokacin sai dai imani wanda zai sa ya waiwayo gare shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.